A gidan hada-hada kowa na hada-hada. A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada, a gidan hada-hada.
Namijin duniya, zo mana, zo mana, zo mana. Ya aka yi ne? Namijin duniya uban sasana. Ni ba kana burge ni. Ni ba kana burge ni.
Amana.
Wannan yarinya da na ganta kamar ita ta yi kanta. Ni fa ban taɓa ganta a gidan nan ba, ina ka samo ta ne?
Ai kaya na ci.
Kai! Masu layasu suke cin nama. Shi wanda bai sai karo karo ɗan min ɗan min. Kai! To amma zan baka shawara. Kar ka yadda ɗan Alhaji ya ganka a nan ɓangaren. Saboda shi ciyaman da kake ganin sa ba shi da mutunci, ba shi ganin miji a nan ɓangaren yadda ya kanka ne komai.
To ai ciyaman nawa ne. Shi ya san yarinyar ai.
Kana nufin ya santa?
Ba ma ƙaramin sani ba, farin sani ba.
Kai kai, dakata da Allah, na waye ta ne. Na waye ta ne a fuska.
Eh to ai na ji ya ce min farin sani kamar ta.
Ai a ida ba na a fuska.
Na To ana cin mata kuɗin da ne ba. Eh, a hana mu ci kuma.
Sorry ciyaman.
Kai ranan kun biya kuɗi kun shigo. Na rabu da ku to amma kuma yau ke ya aka kuka shigo gidan nan ma, ta wace hanya kuka biyo, wani salsala kuka bi kuka shigo gidan nan?
Wallahi ciyaman kana ta baya kawai ne ya da ita.
Namijin duniya ke.
Ni ai naka ne ciyaman kai kasu.
Kai
Ciyaman.
Dakata mana.
A'a ciyaman.
Eh?
Ai da Alhaji tunda mutumin ka ne na wajen ka ne, ku fahimci juna. Ko a bariki akwai bashi.
To dan je dan huce to zamu.
Eh. Eh, ai wani shawara ce da.
A'a ka huce.
To namijin kun fito, eh za mu gana saboda Eh, sabon ido.
Ba komai. Ba komai ya malam kakka.
Eh, sabon ido, sabon ido. Ke ke dan gida
Ga mana.
To baby na, kaga yanzu dai na fita na je na yawata na yawata, wallahi 1800 na samu, amma ka karɓa fa sai ka sa kati, ka yi haƙuri da shi ka ji.
Nawa kika ce?
1800. Ko kati ba sai ka sa ba.
Kin ga irin matsalar ai. Wai mutum ya saka ka neman masa abu. Kwana da kwanaki, ina ma laifin a ce ki dan samo mun ko da wata 'yar 50,000 ce.
To yanzu idan na koma na fita, ka san abin da zan samu ƙarshen ta ma in samu ya fi 50,000 ɗin, kuma kaga na samu kai zan kawo ko.
Yanzu wata 1800 me zan da ita? Ko kuɗin ruwan sha na ma ba zai ishe ni ba.
Kaga abokina, ni fa ina da magana fa.
Kin ga dan ci gaba da maganar ki.
To shi ke dan Allah ka sa kati, saboda ni ka san bana son ɓacin ranka. In na fita na lalubo sai in sake dawowa sai in kawo maka.
Baby. Haba dan Allah. Wai ke ba kya ji ne na ce kar ki kuma kira na da baby. Ki kira ina laifin ki ce da ni Usina. Ki ce Usi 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 babban yaro.
To shi kenan. Zan daina faɗa saboda bana son ɓacin ranka, ka san farin cikin ka shine nawa. Daga yau zan daina gaya ma.
Kina ji na? Yanzu abin da za a yi.
Tashi zaki ki tafi ki je ki ci gaba da neman kuɗin nan, zuwa anjima sai mu yi waya da ke. Amma kar ki kuskura ki kuma kira na bidiyo call. Na gaya miki ba na so.
A'a, ba zan sake kiran ka ba. Zan dai kira ka a waya yanzu, bari in fita in sake lalubowa, in yi so sai in kira ka a hanya, sai ka gaya min inda zan same ka sai in kawo.
To shikenan, tashi ki je.
Zan kira ka in na samu.
Kaga, baba, ina gaya ma fa ya kamata wannan abubuwan da kake yi fa duk ka rage fa. Baka ga wannan goma ce ba? Wace fa ka je ka wani ebo, ina za ka kai wannan kai kuma?
Kai matsala ta da kai baka da lissafi, baka da tunani. In ba na kula irin waɗannan, ta ya za in samu kuɗin nan? Kana gani fa ina zaune aka kawo min 1,800. In ba irin wannan rayuwar ba, ta ya za a cikin minti 5 a baka 1,800? Ina za mu same ta?
Oh, shawarar da nake baka ba za ta ɗauka ba kenan.
Kaga ni fa kawai abin da za a unguga wannan, kai ma ka sa kati.
Ni ma in rage ta kenan.
A to.
Gaskiya ne, to yayi kyau haka. Amma gaskiya fa abun nan fa na gaya ma ka duba fa. Kule-kulen nan da kake na 'yan matan nan yayi ya so yayi yawa fa. Don gashi ka je ka wani ebo wata tsohuwa, to wannan ina za ka kai ta ma tukuna?
Kawai ni fa na gaya ma ne ina ɗan karɓan eya ne kawai, ba wani abu ba ne ba.
A'a, wannan kuma ba ruwana kawai baba, in dai za ka tura ka tura.
Da Allah, da Allah malam, ka san me yake damun ka? Baka da hankali, da kai da wannan yaron da ya sayi tuwo duk ɗaya kuke.
A ba ka ga kan me haka da kai ma.
Wallahi dukkan ku ɗaya.
Haba angon tsohuwa, zo mana angon tsohuwa.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada. A gidan hada-hada. Hada-hada. A gidan hada-hada.
Yau mai rashin mutunci ce kaca kaca.
Hada-hada.
Bari ma ka gani in sa bakin gilas saboda kar ma su ga ido na su kawo min wani shawagi. A ce ku kaɗai kuke ba da matsala a gida, ku kaɗai. Ya ka ce ku kaɗai Allah ya ɗora talauci? Ha! Santana! Santana!
Na'am!
Fito!
Haba ciyaman, kana ta kiran mutane duk ka hana mutane bacci da sassafen nan.
Duk zancen ki dai ba jin ki zan ba. Dillaliya! Dillaliya!
Na'am, wai waye ne da sassafen nan?
Wai waye? To nan baki ta fito. Ah, ku tsaya bari in kira maza. Ustaz! Ustaz!
Alhaji!
Bismillah man ko?
Subhanallah, me faru? Na Alhaji ya na gan ku a charko addu'a za a yi ne?
Wata ba, amma wannan fita za su yi.
To.
Kilina! Kilina!
Iye, ina kwai.
Kilina, fito kilina. Dan baki ta fito. To na sakare, sakare!
Hayaki ga shi wallahi.
Na'am!
Wallahi na fara bacci. Lafiya dai.
Ba komai ne yasa na tara ku a nan ba, illa in ga muku ku kaɗai ne kuke bani matsala a wannan gidan. Ku kaɗai ne kun gan ku nan ku biyar ɗin nan, mata biyu maza uku. Ku kaɗai ne kuke bani matsala a gidan nan.
Matsala kuma Alhaji.
A kamanta mata me ce kenan?
Kamar ya?
Kamar ya?
Kamar ya?
Matsala kuma?
Matsalar lafiya?
Gaskiya ne, to bari in nuna maka wani abu. Me ka ga sa?
Eh to ai ka san ni ai sai da ajami.
Me ka gani?
Na ai ganin da kaman wasan bera.
To tik ne da ake yi na in ka biya kuɗi za a yi maka tik. Yau kwanan ku uku, ko in ce yau shi ne na ukun wanda ba ku bani kuɗin haya ba.
Eh, na sa haka.
Haka aka an yaka ko ba yaka ba?
Eh, an yi haka.
Eh?
Eh, an yi haka. An yi haka. Ni jiya da dare ai da kotu sun ji.
Eh.
Jiya da dare komai na kwana ina yasa. Akwai wanda ne wa aiki jiya. To a kuɗin za a kawo min yau. Ai jiya da na hana su bacci har jiya gidan nan ya sun ne barkono jiya. Wani ne na wa aika aika to kuɗin nake jira a kawo.
Eh.
Ciyaman, ni ma ban na da magana. 'Yan gidan nan kaffa ba wanda bana bin bashi doya da kwai har da kaji.
To mene to?
Saboda haka a san dai ta ɗaura aguwa zani, ni ma a biya ni bashi na, ni ma in biya bashi, a saka mun mara in yi fitsari shine kawai.
Allah ki daina.
Ka ɗau mataki. Ai wannan zancen gaskiya ne.
Ba haka.
Yawwa.
Ciyaman, ina da magana. Ni dai kwana biyu na fita ɗan ƙwadago na, wato jari bola, ban samu komai. Ko da Allah ya sa ma na ɗan samu, sai dai in je kawai in baby ta. Ita ma bana ba abin da ta samu, sai haƙuri.
Har bashi ya ci min na kaza ya kai
Allah ku dakata da Allah.
Da Allah ka kare na mun hankali.
Ya ci. Au.
Wato yanzu dai ina na fuskance ku. Kun iya ku nemi kuɗin ku ku fita waje ku ba 'yan matan ku. Amma ni nan zaman da kuke yi, kuma da ni gidan nan, kuma da gidan nan kamar naku. Ko zaune ake gaba ɗaya ba a wani abun nan ba biya ake ba, kun sake jiki. Shekaran jiya ba ku bani ba. Jiya ba ku bani ba. Ga yau ma tana nema ta wuce ba ku bani ba.
To, ni dai ciyaman gaskiya sai bebi na ya zo.
Hitler ka farata ba be ma yar bebu ce za ta zo na rana.
A kakka zage shi ciyaman.
Ciyama.
Eh?
Ni dai dillaliya ce. Siya nake yi nake siyarwa. Wayoyi ake kawo min nake siya, amma kwana biyun nan ba a kawo min. Amma da yamma insha Allah akwai wasu kuɗaɗen da za a kawo min. Ana kawo min zan kira ka.
To ba da ma.
Yanzu dai ka yi haƙuri.
Ga ki dai a hakan amma kike saka kaya?
To ba zan sa kaya ba?
Ai yar kwalliya ce. To zai kawo kuɗi.
To yanzu dai duk ba wannan ba. Yanzu babu ƙato ko ƙatuwar da za ta komo min cikin ɗaki. Babu wanda ya sai komo min cikin ɗaki har sai ya cike kuɗinsa ya biya in ba shi rasida a yau. Ku tattara ku koma min can ku zauna, zan ɗan ba ku zuwa wani lokaci. A tafi can dan ba wanda
Duk wanda nake bashi a cikin gidan nan wallahi.
Ba wanda zai koma min ɗaki
Ba kuma wallahi sai an biya kuɗi.
Kana nufin har da mu matan ma.
Ko ɗan kwali ne.
A
Kai kai!
A gidan hada-hada a nan ne za ka ga in jila-jila.
Muna nan da
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
Ba wani gurin zan ba.
A gidan hada-hada mata maza ne sun bi gargada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, hada, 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 hada. A gidan hada-hada a nan ne.
To me zan fara?
Ai ni na san me za ka ce.
Ok, to ba zan ce kin yi kyau ba.
To ai ka faɗa. Na san da ba haka za ka ce.
Baby, muran nan ta takura ni wallahi.
Ba na kai ka famasi ba, kai ba ka son ka magani. Kana ta wani kallo na, gaskiya ya isa.
To, baby, idan ban kalle ki ba zan kalla? In je in
Sama.
Ba a ni ba zan kalli sama ba, sai dai in kalli wasu matan in dai ba kiya son in kalle ki.
Kai? Ni fa baraka ji gaskiya ba zan iya ba, ni yanzu ma magana nake so mu yi da kai. Wato ni gani nake baby, me zai hana mu yi aure?
Aure kuma baby? Kin sani fa bani da sana'a mai kyau.
Kar ka damu in dai wannan ne, ka san ni yar kasuwa ce. Kuma ko da ban fita ba akwai waɗanda suke juya min kuɗaɗe na, ba a nan ba har a ƙasar waje. Aure ba zai hana ni wani abu ba, ina daga cikin gidana komai zan yi maka baby.
Kuma fa haka ne fa baby. Kin ga kina da ƴar gidanki, kina da mota ki tawa. Ki tawa.
Mota na ma in kana so zan iya bar maka, ni na sayi wani ko kuma na siya ma wanda ranka yake so.
Allah!
Da gaske nake.
Gaskiya baby, na gode sosai. Yaushe za a ɗaura auren, gobe ko dai jibi?
To uban hanzari ba dai gobe ko jibi. Ai kaga za a sa lokaci ne sati ɗaya ko sati 2, kaga sai na je gida na sanar da su baffa ba.
Gaskiya ne.
To ka gani kuma kai ma ka ɗan yi shirye-shirye.
Ki ce zan zama ango.
Kai sosai. Ango mijin amarya. Yau za ka yi farin ciki ba mu je na raka ka.
Ai yau ba bacci.
A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, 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 a gidan hada-hada a nan ne, a nan ne, a gidan hada-hada a nan ne, a nan ne.
Eh, Masha Allah, tabaraka Allah.
Zai ci karansa ba babba.
Ye.
Da gani za ki kawo inquest. Ai irin kala ta ce.
Ban gane ba.
Ai abin arziki nake so in haɗa ki da shi.
Abin arziki?
Eh mana.
Ni ban ga wani abin arziki a tattare da
Ɗan dakata malama. Ni nan sana'a nake yi. Ina sana'a biyu ne, ina doya, ina kaji, ina abinci, kuma ina gwari. Wata abin da ake nufi da ma'anar gwari, kawalci.
Kawalci? Da ni za ka yi kawalci?
A'a to kuma aiki kala wacce za a yi kawalci na yi. Ai ni kuda baya gifta ta gabana. Wallahi ya wuce lafiya. Saboda haka na ga kin yi kala ne kuma za a dinga samun incomes ta jikinki, shi yasa ki zo ki ba da kai buri ya hau, kai ki ci arziki, ki bai inda arziki yake.
Kai ban ga abin arzikin da za a ce har za ka yi wa wani a jikinka ba, ba ka da shi.
Ki amma da gani mai kashin kuris ce ke. Arziki na kiran ki kina juya baya.
Kai barkaci ni na fi ka, kai baka isa ka ganni a hanya dan na fi ƙarfin ka ka tare ni ka ce.
Ke dakata da Allah kake gaya mutane maganar banza.
An gaya maka.
Ke kina karuwa yaci ne ci tuwo, ni za ki karewa kallo ki ce za ki gaya wannan magana to baki isa ba. La ilaha illa huwa wannan zan ce ba ki ruwa a nan wajen ba.
Ni ba zan gaya maka, ni na fi ka. Ni cikakkiyar yar haure bari gaya maka wallahi baka isa ka tare
Idan kin isa me yi tsirara a nan wajen mai buɗe billahi da shi nake gaya miki. Wallahi ba ya.
Kai mutum ne ma ka je ka gyara kanka ka mai da kanka mutum ka zama mutum. Kai baka isa ka ce ka
Wanda wannan ma a kai ina zuwa. Gashi ne wannan a kai.
Ban sani ba dan daudu kawai. Dan iska. Dan daudu.
Allah karuwanci ne ci tuwo ni zaki ga ci zaki gaya wannan magana wallahi ba isa ba. Muna wajen.
To wallahi kai ƙaryar iskanci kake kuma zan nuna maka ni na fi ƙarfinka wallahi.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada, wancan hada-hada waccan ma.
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke ajiya ce kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi. Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama ki fito baro baro sassato ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a tsaya.
Ki ungo ki karɓa. To shikenan.
Mafarki.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Na ganki ne na biyo ki akwai wata wallahi ni ba zan je gidan. Kawai a shirya. Tun da ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a kwararre.
Domin haka ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Duk motsin da nake baki gani ne? To amma dai ka san Allah ya fi talauci.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu. Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Ita ma hada-hada.
Kowa hada-hada har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada. A gidan hada-hada. Hada-hada. A gidan hada-hada. Hada-hada, hada-hada. A gidan hada-hada a nan ne za ka ga masu gargada. A gidan hada-hada a nan ne za ka ga 'yan jila-jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala. A gidan hada-hada mata maza ne sun bi gargada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada,